Idan dai ba a manta ba, a 'yan kwanakin da suka gabata ne babban kwamitin yaƙin neman zaɓen gwamna na jam'iyyar APC a jihar Zamfara, ƙarƙashin jagorancin tsohon gwamnan jiha Alhaji Abdulaziz Yari Abubakar, ya sanar da shirin da ya yi na ƙaddamar da yekuwar yaƙin neman zaɓe a garin Ƙauran Namoda a ranar Talata 27 ga watan Disambar wannan shekara don tunkarar manyan zaɓukan da ke tafe. Daraktan kwamitin yaɗa labarai na wannan babban kwamiti, Alhaji Ibrahim Mengadi Dan Maliki Gidan Goga, wanda yi wa manema labarai bayani game da shirye-shiryen da kawo yanzu aka yi, ya ce an kammala dukkanin tsare-tsaren da suka kamata don samun nasarar wannan gagarumin biki kamar yadda aka shata.
Hidimar yaƙin neman zaɓe dama ba za ta yiwu ba sai an tallata ta. Kuma ku 'yan jarida, aikin da ya kamata ku yi mana kenan. Ba mu ce wai a faɗi ƙarya ga abin da ya shafe mu ba. Duk abin da za ku faɗi game da mu, ku faɗi gaskiya, musamman da ya abin da za a je a ƙaddamar gobe. Abin da mutum ya gani, to ya zama da shi ya faɗa.
Dan Maliki ya bayyana ƙwarin gwiwar cewar da yadda Allah jam'iyyar APC ba ta da wani haufi a jihar Zamfara a zaɓen da ke tafe, la'akari da irin yadda zaɓuka ke kayawa a jihar Zamfara tun lokacin da aka dawo turbar demokuraɗiyya a shekarar 1999.
Wata jam'iyyar siyasa ba ta taɓa mulkin wannan jiha ba. Mun fara daga APP, muka zo ANPP, muka zo APC yanzu. To duk gwamnonin ma da suka canza jam'iyya, misali Alhaji Mahmud Aliyu Shinkafi da mai girma Matawalle, babu wanda aka zaɓa a ƙarƙashin jam'iyyar PDP a cikin wannan jiha.
Mai magana da yawun babban kwamitin yaƙin neman zaɓen jam'iyyar ta APC a jihar Zamfara dai, daga nan sai ya kira ga magoya bayan jam'iyyar, musamman ma matasa, da su kasance masu bin doka da oda, su kuma kauce ma ɗaukar makamai zuwa tarukan siyasa.
Ka samu yara wani lokaci an zo taron siyasa da sun ga mai sana'a su wasa shi ba biya. To wannan duk ba mu ba cikin tsarin. Ɗan APC mu kamata ya zama mutum na ƙwarai wanda ke tafiya da aƙidar APC, kuma ba ta tashin hankali ba, ta tarzoma ba.
Dan Maliki, wanda ya ba da tabbacin cewar kwamitin yaƙin neman zaɓen jam'iyyar ta APC a jihar Zamfara zai aiki kafaɗa da kafaɗa da kafafen yaɗa labarai, ya yi kira ga 'yan jarida da su baiwa ayyukan kwamitin yayatawar ta kamata, su kuma tabbatar da yin tambaya ga duk wani abu da ya shige musu duhu, kasancewar ƙofar kwamitinsa a koyaushe buɗe take. Jamilu Ibrahim Gusau.